Sunana Umar Isa Muhammad, wanda aka fi sani da Umar Annabin dai. Shi dai Umar Annabin dai an haife shi a garin Kano, unguwar Goron Dutse, bayan gidan Sheikh Malam Nasir Abubakar Goron Dutse. Na fara karatu a nan Kano, daga bisani karatu ya kai ni garin Guri, jihar Yobe. Wannan shine tarihi na a taƙaice. Kusan zan ce an gaje ta tun daga soyayya daga gida da makaranta. A makarantunmu ana gaya mana tarihin shugaba tun a yarinta, haka a gidajenmu tun ba mu san ma wa ake gaya mana ba, har ta kai ga mun taso kuma muka san shugaban da ake gaya mana wani mai tarin daraja da muƙami ne, muke sanin tarihinsa. To soyayyar da muke da ita ce ta samar da son ƙasidun yabon Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga soyayyar ƙasidun kuma ta kai ga har mu ma yau gashi mu muke yi. Alhamdulillah, kusan tun da na fara ƙasida, asal da na fara ƙasida kamar ba tawa ba, halifanci nake na Saidi Muhammad Hafiz Abdallah. To tun daga lokacin da na fara wannan halifancin, tun daga ɓangaren gida da yan uwa ban fuskanci wani ƙalubale ba, har ta kai ga na fara rubuta tawa na kaina ina bugawa, ina samun gudunmawa da goyon baya daga gare su. Gaskiya zan iya cewa na kai shekara irin 10 ko 11. Ƙasidar da na fara rubutawa sunanta Mai Cikar Isa. Eh, a shekarar na fara zuwa studio, amma ba a san da na rubuta ba, saboda a lokacin da na rubuta wannan ƙasidar kamar a jazabce ma nake. Ƙasidar maulidi muka je aka yi, ana wani malami ya zo yana tarihi a gun maulidin, kawai sai na taho ina faɗin Mai Cikar Isa, kuma sai Mai Cikar Isa ya zama amshi. Bayan ya zama amshi, na zauna na fara rubutawa, kuma ina yi na ga yayi, na je na bayar aka ce yayi, na zo na ci gaba da rubutawa. To sai da wannan ƙasidar Mai Cikar Isa ta zama har ma na fara yin ta a gurin majalisi, sannan da ne mata 'yar uwa sai kuma aka shiga studio. Eh, gaskiya iya wanda ƙasidun da na buga da muryata ina tunanin za su iya kaiwa tsakanin 93 da 92, wanda na buga da kaina da muryata kenan. Eh, gaskiya ina rubutawa wasu suna rera, sannan kuma akwai 'yan makaranta namu da kuma maƙotanmu haka, ana rubuta musu duk shekara in lokacin watan Maulidi ya zagayo. Gaskiya ban yi bidiyo album ko sau ɗaya ba, ban yi ba, sai dai muna sa ran yi a nan gaba. Eh, gaskiya ban fiye zuwa majalisin biki ko suna ba, saboda ina ɗan taɓa kasuwanci, sai dai gayyatar maulidi ko abin da yake da alaƙa da wannan majalisi, biki ko sunan ma ina zuwa an gayyace ni, amma ya zama ba ni kaɗai aka shirya ba, an riga an tsara dama za a yi majalisin, an haɗa kayan sauti, sha'irai za su yi. To ni ma an gayyace, Allah ya sa ina da lokaci zan zo in yi abin da Allah ya hore na ya yassare min na tafi, amma ni kaɗai ban fiye zuwa in yi majalisi har a tashi na biki ko suna ba. Eh, in na rubuta ƙasida ina bin ta mataki uku ne. Akwai abokaina wanda da su muke yawo lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallam, nakan nemi shawararsa akan ƙasidar. Sannan akwai mahaifina, ina biya masa, sannan ina zuwa in biya wa malamin da muke ɗaukar littafi a gunsa. Sannan idan hali ya yi akwai jagora na cikin lamarin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad Hafiz Abdallah, ina zuwa shi ma na biya masa.
Da ba dan kai ba, da tuni mun bani mun lalace.
Da ba dan kai ba, da tuni mun bani mun lalace. Da tuni mun bani mun lalace.
Ya Allah sarki, bara nake yau na zo roƙo wurinka sarki na, ka bani ɗauki in kai saƙo, ka warwaren harshe kar na gaza inda na ɗauko, a ƙara bani salo, ka bani iko in saki zance, da ba dan kai ba. Kar ka bari komai in yi da.
Kaina ya Allah na, bani da iko ni, bani da ƙarfin kare kaina, sai ka ban ɗauki komai zai daidai a sani na, ka ƙara dafa me in yi yabo a gurin mai dace, da ba dan shi ba. Allah yi salati ga wanda shi ne alƙiblar mu, tun kahon kowa tare gamar dukkan lamuranmu, mai suna da yawa rambazu wanda yake kishinmu, in ba dan shi ba da ba mai sallah ta kaice, da ba dan shi ba. Ba na farawa sai na gaida muhallin dace, tsanin takawa ko kwana ce ƙofa ta kaice, wato faɗi mace ta fi kwatancen masu kwatance, bara na gyara zama na ƙara yau baitiya ta kaice, da ba dan ke ba.
Da tuni mun bani mun lalace.
Salamun layi alaiki na batulu muradin raina, asalin farawa silarki ne na gane kaina, ke ce tsanina, ke ce ƙofofin samuna, in ba dan ke ba da tuni ni mai saurara ne, da ba dan ke ba.
Mai gaskiya a cikin sha'irai Saidi Muhammad Hafiz Abdallah da marigayi Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege suna daga cikin wanda sun madubina. Mai gaskiya ina cikin ƙungiyoyin sha'irai da yawa, kamar ita ƙungiyarmu ta Mu'assasar Ambato, ina cikin Majalisar Sha'irai ta Jihar Kano, sannan kuma akwai Sha'iran Annabi na Jihar Kano, da dai mabambantan ƙungiyoyi. Ina cikin ƙungiyoyi sosai da yawa a nan jihar Kano da ma wajen jihar Kano baki ɗaya. Gaskiya kusan a harkar yabo zan ce ba ƙalubale, duk wani abu da zai zo mana ƙalubale muna kallon sa a nasara, saboda akwai wata ƙasida ta a baya da nake cewa ya ƴan uwa mu lura da wuya samun komai ballantana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To ina kallon komai a haka ne, duk abin da ya zo min a ƙalubale ina kallo nasara. Don haka wannan lamarin shugaba ba abin da nake kallo a ƙalubale, duk abin da ya zo min ina ɗauka nasara ne, kuma in Allah ya yarda haka ne ma a gaba nake ganin nasara. To, babban nasara ta da nake alfahari da ita a duniya kuma zan alfahari da ita a lahira shine a ganni kawai a ce min mai ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ina ɗaukar ta nasara sama da komai. Zaka samu wani abokina ne ko sa'ana ne, amma muna haɗuwa zai ce masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani yayana ne, wani ma yayi sa'a da mahaifina ko a gurin taro ko a cikin unguwa ko a wani unguwa, a wata unguwar, amma mun haɗu ina ƙoƙarin tsugunawa na gaida shi, shi ma yana ƙoƙarin tsugunawa ya gaida ni, ba don komai ba sai dan yana ƙaddara ni a masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fata na akan wannan harka ta yabo ya zama ko yaya na zama wani wakili ko wakili mai wakiltar al'umma gurin jawo zukatansu zuwa halar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama na faɗi abin da wani zai ƙaru har ya ji ya yi sha'awar shi ma ya shigo da'ira ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da'irar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saƙona na ƙarshe shine mu so annabi dan annabi, mu bi annabi irin bin da Allah yake so a bi shi. A matsayinka na masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai na zo ina gaya maka ga yadda ya kamata ka bi ka rayu ba. In dai masoyin manzon Allah ne kai sallallahu alaihi wasallam, to ka sanya shugaba yake, sai ka dinga ƙoƙarin yaya za a yi kai koyi da shi. Ba sai na zo ina cewa ai masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kasance mai haƙuri ko mai kaza ba. A'a, kai da kake yaban manzon Allah wakili ne ga al'umma. Duk sha'iri wakili ne, kamar ambassador ko wakilin al'umma ne. Idan ya zama sha'iri ɗaya ya yi abu na ba daidai ba, To mutanen da suke ganin yayi ba daidan ba suna ganin kamar sha'iran duka haka suke. In sha'iri ɗaya yayi daidai, yayi wani abu na abun ayaba, to mutanen da suka ga wannan abun ayaban da kai suna kallon duka sha'irai haka yake. Don haka saƙona da su shine mu kalli wanda muke yabo, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu kalli ya rayuwarsa take, mu ɗauki kwafin rayuwarsa mu ɗaura a kanmu, mu so shi yadda Allah yake so a so shi, mu bi shi yadda Allah yake so mu bi shi. Wannan shine saƙona ga 'yan uwa.
Eh, samun annabi ne ya rushe Lata, ya rushe Uzza, ya rushe duk shirka, ya sanya addini ya yi beza. Ɗakin Ka'aba ma samun annabi ya cancanza, kowa zero ne, annabi ne lamba ta kaice, da ba dan shi ba. Ya kairun nasi, mutuntakar duk mai yin bauta, ya Abdullahi, wadatuwar dukkan mabarata, ya nurin lahi, wadatuwa ta, ya nasarata, kai ne tsanina, da kai nake komai a wadace, da ba dan kai ba.
Da tuni mun bani mun lalace.
Wallahi ma'aiki, da kai na sabatin kahona, kai mun komai ni tun sanda ba na gane kaina, ka kawo ɗauki a rarrafe na har tashi na, tsantsar ƙaunarka ta sa nake baiti a taƙaice, da ba dan kai ba. Mutuncin halarori, ƙaunar aikin alkhairi ce, jarin juyawa, yaban ka buɗin soyayya ce, tafarkin kamawa akan ka tuntuni na ɗimauce, kai ne zaɓina, ƙaunar ka annabi ai rahama ce, da ba dan kai ba. Bana mantawa duk sanda soyayya ta buge ni, sai na ji wai ni ne, akwai ni koko na ce ma ba ni. Tsantsar ƙaunar ka ta sa na mance wane ne ni, sai dai na yi kuka koko na yo bege a karance, da ba dan kai ba. Ni na san cewa kukan nan ma soyayya ce, da haka na kallo, ga zuciyata ta ɗimauce, ta rasa jin daɗi, rashin ganin ka yasa ta ɗimauce, ko a cikin bacci, ka so na ganka hakan nasara ce, da ba dan kai ba.
Da tuni mun bani mun lalace.
Kulafucin da nake bai wuce ƙarin soyayya ba, ko na jajirce har yau ban san na ɗauka ba, ko kayan da yawa a nan na gamun ban ƙosa ba, soyayya ɗaya ce ta annabin Allah a mutunci, da ba dan shi ba. Ciwo na ɗaya ne bai wuce ƙarin soyayya ba, daɗin kusanci ne bai wuce in zo birnin nan ba, in ganna rauda ta ko ban ce ma ufan ba, na san na warke domin raudar aljanna ce, da ba dan shi ba. Ya manzan Allah, ga ɗan uwana mai kishi na, mai tsantsar ƙauna, wurin ka jara gamar lamurana, kai masa alfarma ka bashi masauki fadar Nana, Muhammad Sani Gwani, abban Minal nake yin zance, da ba dan shi ba. Ba dan farko ba, da ba mu risko ƙarshen nan ba, ba dan daɗi ba, da ban ma san zai ƙare ba, ba dan tayin ba, da ban so ni ma na tsaya ba, amma dai na san kuna fahimtar dukkan zance, da ba Ta ƙirjina a wadace, da ba dan kai ba.
Da tuni mun bani mun lalace.
Da ba dan kai ba, da tuni mun bani mun lalace.
Da ba dan kai ba, da tuni mun bani mun lalace.